Akwai aiki. Kuma duk masu wannan soyayyan ka ji zahiri akan ana son wane ko malami ko ne abu, duk akan duniya ne ai. Duk yan bidi'a duk alakansu duk gaba ɗaya ne kan samun wani albarkan duniya, ba maganan aljanna ba. Su za ce maka ma aljanna ma bai na ransu da ba da maganan aljanna. Wutan ma ta isa ta tinkare su ko ne abu, duk suna ga wannan suna da. Saboda haka abin da za su alaƙarsu da shehunansu da sauransu haɓakar tattalin arziki ne da dukiya da shi ne. Duk yan bidiya haka suke. Haka kuma yawanci masu addinin ƙarya, ka duba Kiristoci, a ce coci za a yi kaza kaza, ko za an fi haɗuwa coci kaza kaza, ana ga cocin ana samun kuɗi, ko faston ya yi addu'a zai abin nan. Duk kuma duk da ƙarairayen su fa, ƙarairayen kuma kullum bayyana suke. Yanzu ka duba TB Joshua ɗin nan, inda yan BBC suka zo suka fallasa shi, duk abin ruɗu ne. Lokacin da yake raye, in kaga yadda ya je su Koriya ta Kudu ɗin nan, kaga irin yadda ake masa, ya je su Turai ɗin nan, su America, sai duk ƙarya ce. Kuma duk ba jinsa suke ba. Kafin an yi zaɓen 2023 ɗin nan, irin ƙarere da suka yi ta yi, annabawan ƙarya a cikinsu ba iyaka. Ga yadda zaɓen zai kasance, kaza kaza, ranar da za a rantsar da kaza kaza, abu kaza zai faru. Amma kuma da yanzu suna nan suna ta bin addini. Allah sauƙaƙe.